Shin falle ɗaya ce ko kuma falle biyu? A jihar Kano da ke Najeriya, siyasa ta fara ɗaukar zafi tun kafin fara yaƙin neman zaɓen 2027 gadan-gadan. Wasu na cewa lokaci yayi da za a sauya shugabanci, wasu kuma na cewa gwamnati mai ci na kan turba mai kyau. A yanzu haka dai wannan batu na falle ɗaya ce ko kuma biyu ya buɗe babin muhawara a ciki da wajen Kano kan tazarcen gwamna Abba Kabir Yusuf, wanda ya canja sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa APC ta Tinubu mai mulkin Najeriya. A shirin na yau muna tare da ɓangarori biyu, Sani Musa Danja, mashawarcin gwamnan Kano, sai kuma wanda wato ya yi waƙar da ta tayar da ƙura a sabuwar waƙarsa ta falle ɗaya ce, wato Tijjani Hussaini Gandu, wanda ba da jimawa ba shi kuma yi murabus daga mukamin da gwamnan Kano ɗin ya bashi. Malamai, barka da zuwa, wato barkanku da zuwa shirinmu na Gaskiyar Magana.
To masha Allah, barka da
Yawwa, barka da.
To bari mu fara da Tijjani Gandu, wanda shine ya rangada wannan waƙa ta falle ɗaya ce. Kamar wanne fashin baki za ka yi mana kan manyan kalamai da suke cikin ita wannan waƙa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka gabatar da ni, sunana Ahmad Tijjani Hussaini Gandu, tsohon mai ba gwamna shawara akan harkokin al'ada da nishaɗantarwa, kuma ɗan gwagwarmaya ɓangaren Kwankwasiya. Ita wannan waƙa ta falle ɗaya ce a kalma ce wadda ba ni na fara ƙirƙiro ta ba, ni ma tsintatta ne a social media kamar yadda ake rubutawa. So ni a matsayina na mawallafi ne na ɗauke ta, na amfani da ita, na sarrafa ta, kuma cikin ikon Allah ta samu karɓuwa ba ma a jihar Kano ba, a jihohin Najeriya baki ɗaya. Shi falle ɗaya ana nufin zango ɗaya kenan, wanda muke fata ita wannan gwamnatin ta Abba Kabir Yusuf ta zama ta yi zango ɗaya ba zango biyu ba. A
Gwamnatin tsohon mai gidanka.
Eh, haka ne.
Eh, to kamar menene dalilin da ya sanya ka yi aiki tare da shi kuma yanzu har ka ce ka tsinci kalma a shafukan sada zumunta, kuma kai ma har ka kai ta kai mata waƙa misali?
Eh to, yanayi ne na siyasa kamar yadda ba mu taɓa tunani ba. Daman dai shi mai girma gwamna ya same mu ne a wajen jagora. Ni hadimi ne na Kwankwaso da Kwankwasiya. Kwankwaso da Kwankwasiya nake wa hidima. Da kuma aka tsaye da shi mai girma gwamna a matsayin ɗan takara, lokacin da ake ta fita daga Kwankwasiya ana cewa shi ba a san shi ba, ba ɗan takara, ba shi da nagartar da zai iya cin zaɓe, ba ɗan siyasa ba ne, ba wanda ya san shi. Muka zo muka yi ruwa da tsaki, Allah ya taimaka muka yi waƙar Abba Gida Gida da sauran abubuwa da aka yi dai, Allah ya sa Abba aka riga aka san Abba, har wannan waƙa tana ɗaya daga cikin wadda ta bashi gudunmawa aka zama ya zama an zaɓe shi a wannan 2019. Aka zo aka samu akasi, aka yi abin da aka yi, aka ƙwace mana zaɓe. 2023 muka zo aka ƙara maimaita ta, Allah Ubangiji kuma ya tabbatar mana da wannan nasara. To abin da ya sa muka ƙyale shi shine akwai abubuwa da dama wanda muke ta haƙuri tun farkon wannan gwamnatin, muna tunanin a bara a yi wa gwamna uzuri saboda yanayin aiki irin na gwamna. To amma mun ga gwamnati ta taho karewa ƙarshe ma gashi a ya ci amana, ya ci amanar mutan Kano, ba wai jagora ba da sauran al'umma baki ɗaya. Wannan amanar da aka ci ce ta sa muga cewa bari mu rabu da shi, mu dawo gidanmu na asali yadda muke tunanin a nan muke gwagwarmaya kuma a nan aka samu.
To ga kuma muna tare da Sani Danja, wanda shi har yanzu yana cikin wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, bai sauka ba, kuma shi ma ɗan Kwankwasiya ne da farko. Sani Danja, barka da warhaka.
Yawwa, barka da.
To ana cewa ita wannan kalma ta falle ɗaya ce ta samo asali ne daga rashin gamsuwa da ayyukan gwamnati na Abba Kabir Yusuf da yake a nan Kano da kuma butulci a siyasance. Ku me kuke ganin misali ya haddasa wannan raji na wato falle ɗaya ce?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko, ko su masu faɗan falle ɗaya ce ba wai suna alaƙanta wai gwamna ko bai aiki ba ko wani abu. Su suna tunani ne a bisa wani abu wanda ya faru tsakaninsa da jagora. To abin da nake so in shaida mutane su gane shine, wato Allah subhanahu wata'ala yadda ya yi jama'a, ba wani abu da za ka iya yi dole sai ka rabu da wani. Haka Allah ya tsara jama'a. Ɗan adam ba zai rayu ba dole sai da wani. Wani ne zai ɗinka min riga, Wani ne zai ƙera mota in hau, wani ne zai min agogo. Ba yadda za a yi a ce wai rayuwa ta ni kaɗai zai. Kwankwaso bai zama ba gwamnan Kano sai da aka taimake shi. Sai da suka shigo suka kama masa masu liƙa posta, masu wane ne, masu kamfen, da kuma iyayen gidansa wanda suke ganin su ma su ne suka kawo shi. Kuma mun san lokacin da Kwankwaso ya yi mulkinsa na farko, ya samu dama da duk wata dama zai samu, kuma duk abin da yake so ya aiwata a matsayinsa na gwamna mai cikakken iko ya aiwata. To saboda haka idan ka zo ka taimaka wa mutum ko kuma ka ɗauko shi daga cikin dubbai ka ce na zo ka yi, ba ka ɗauko shi ba ne dan idan ka sa shi ka zo kuma ka dinga bibiyarsa kana cewa a'a yi kaza kaza kaza. Ka ɗauko shi ne, na san injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko injiniya Abba Kabir Yusuf ne saboda ya yarda da dattakonsa, ya yarda mutumin kirki ne, ya yarda zai riƙe masa amana, ya yarda jama'ar Kano in har ya zama gwamna to sun huta.
To amma kuma ana cewa wannan amana ce aka samu rauni, maimakon ya haƙura shi jagoran nashi ya haska masa fitila a siyasance, sai ya gajen haƙuri ya tafi wani wuri ba tare da izinin shi jagoran ba.
Ai wannan amanar ita ta sa ya tafi. Wannan amanar ita ce ta sa ya tafi ya shiga APC, ba ita ce ta da shi ba. Saboda menene amana? Amana shine ya riƙe mutanen Kano, ya yi wa Kano aiki, ya taimaki jama'a. Idan ya ga wani abu da zai cutar da jama'a, ko da baya so, dole ne ya san yadda zai ya gyara. Wannan shine
Amanar da kake magana ga Kwankwaso ko kuwa ga mutanen Kano?
Allah zai tambaye shi ne, Allah zai tambaye shi ne mutanen Kano. Allah ba zai tambaye shi sila da ya zama ba, Allah zai tambaye shi jama'ar Kano ya ka riƙe su, ya ka kyautata musu. Kowa ya sani, ko shi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya fito ya faɗa. Ya ce ba wai ba na so in shiga APC ba ne, ina so in shiga APC amma a wani ƙadami. Sannan kuma injiniya Abba Kabir Yusuf mai girma gwamna ya shiga APC ne tare da sanayya duk wani mutanen Kano, kuma mutanen Kano suna so a shiga APC ba don komai ba saboda maslaha. Ba zai iya ba jami'an tsaro abin nan ba. Yau a ce an cire shi bayan ya ci babu hamayya, aka zo aka shiga kotu, aka kai shi kotu na farko, kotun farko ta kore shi, kotu ta biyu ta kore shi, ta uku Allah subhanahu wata'ala ya ce ni ne malikin mulki, ni ne mai ba da mulki, na ba da wannan mulkin. Da mu da su
Amma misali, Sani Danja, abin da mutane suke cewa shine ɗaya daga cikin dalilan gwamna Abba na komawa APC shine rashin tsaro ya fara shigowa jihar Kano domin haɗa kai da gwamnatin tarayya. Gashi a baya-bayan nan ma hatta babban ɗan siyasa a ƙaramar hukuma an zo an kwashe, sannan wato bayan da aka koma jihar wato APC har yanzu dai rashin tsaron ma ya ƙara ƙaruwa yake. Ina hikimar wannan kenan misali, in dai dan mutane aka yi ba wai dan yana nema ya ceci kanshi a siyasance ba ne.
To ai abin da nake so ka gane, ai shi da duk abin da zaka yi dan mutane, ka tabbata kana da shaidu daga mutanen. Kowa ya san abubuwan da suke faruwa, dalilin da ya sa ya taho. Saboda me? Saboda mun ga ana cikin yin taro na ƙarshen shekara, jami'an tsaro suka yi tafiyarsu ba tare da sun sanar da gwamna komai ba, suka bar shi a wajen taro. Mun ga wannan. Mun ga lokacin da aka zo za a tura a ce ana yin kaza, su ce su ba ko wannan zaɓe da ake na ƙananan hukumomi babu police, babu ɗan sanda ƙwaya ɗaya da ya je wajen taro, wanda kowa ya san da wannan.
Amma tun da yanzu rashin tsaron ya ci gaba da tun da rashin tsaron ya ci gaba da gudana, gwamna Abban zai fita daga APC kenan misali.
Kowa ya riga ya san wannan. Yau inda a ce a misali babu wani irin wannan abubuwa da suka faru ko line up, kuma ko menene za ka yi, ai sai ka tuntuɓa. Kuma a matsayinsa na gwamna shine yake da decision da zai making.
Hajji Sani, abin da nake cewa shine tunda dama burinsa ya koma jam'iyyar APC domin Kano ta samu sauƙi, ya koma jam'iyyar APC ba a daina kai hare-hare a ƙananan hukumomin da rashin tsaron nan ya shigo ba, karuwa ma ake cewa yake yi. Shin yanzu kenan tunda ba a samu tsaron ba zai koma, zai fita daga APC kenan?
Shi da nace tun lokacin da injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma APC, abubuwa sun lafa a Kano, because mutanen da ake cewa wannan banditry din da za su ka bullo a Shanono ba mu sake jin labarinsu ba. An yi magana cewa an zo an ɗauke wani abin nan kwanan nan, ai komai na tsaro ai dama a hankali a hankali ake maganin sa. Ba za ka ce dan kai kaza lokaci ɗaya kawai zai tsaya cak ba.
Ko menene za ka yi, dama hankali hankali ne. Amma mun ga an yi zaɓe a Kano by election, ba abin da ya faru, an yi lami lafiya. Mun ga an yi hawan sarki a Kano, ba abin da ya faru, lami lafiya. Koma bayan da duka hawan tun da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya hau ba a yi hawan sarki ba, saboda ana tunanin za a yi rikici. Amma yanzu bayan an koma APC an yi hawan sarki, an yi by election lafiya. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, a gabana yan sanda suka ɗauko wani a wancan by election ɗin, gashi nan a bayan mota an kashe shi. Yanzu shi kenan, saboda mu ba 'ya'yanmu za a kashe ba.
Za mu sake dawa gare ka.
Sai mu ce a haka yayi daidai.
SA, za mu sake
da lokacin da za a yi abin nan, wallahi tashin hankalin Kano kawai, tashin hankula in za a yi wani zaɓe ko za a yi wani taro, wallahi ya ishi mutum ma ya ce duk abin da zai ka zaman lafiya.
Tijjani Gandu kamar yana son ya magana, ni ma akwai tambayar da nake son yi wa Tijjani Gandu. Kaji Sani Danja a matsayin shi na hadimin gwamna ya lissafo alherai da mutanen Kano suka samu bayan da gwamna ya koma jam'iyyar APC. Kai kuma ka ce tunda ya koma jam'iyyar APC ma falle ɗaya ce, kuma ka ci gaba da tsaya kan wannan. Gaya mana manyan abubuwan da shi gwamna Abba Kabir Yusuf ya kasa yi, duk da abin da Sani Danja ya faɗi, faɗa mana abubuwan da shi gwamnan Kano ya kasa yi da kake ganin lallai bai kamata ya tazarce ba, falle ɗaya kawai ya tsaya.
To alhamdulillah, wato takwarana Sani Musa Danja ya yi maganganu, amma bari in kawo wasu point a cikin maganganunsa masa hukunci da su. Ya yi magana cewa da farko ya ce wannan komawar da mai girma gwamna ya APC amincewa ce ta mutan Kano. To wannan ba haka yake ba. Idan da amincewa ce ta mutan Kano tun farko, irin wannan tururuwa da jagora na ɗariƙar Kwankwasiyya da mubaya'a yake samu a wajen al'ummar Kano, da ba a same ta haka ba. Sannan ya magana cewa abin da ya sa suka koma jam'iyyar APC ma dalilin rashin tsaro ne, saboda jam'iyyar APC ba sa shiri da ita a sama, yanzu ne da suka koma kuma komai suka daidaita. To wannan ma ba haka ba ne. Kwanan nan shi yana magana kisa, a kwanan nan ma an yi kisa, an kashe mutum biyu bai sani ba. Sannan an ɗauke sakatare wanda yake na local government guda, gashi nan magana tsaro.
Sannan yanzu kamar Tijjani Gandu, ku da kuka koma wurin Kwankwaso ɗin, murna kuke da samun waɗannan tangarɗa da ake samu a wurin don ku nuna ku ce gwamnatin Kano ba ta yi wani abu ba misali?
Ba ma murna da wannan, waye zai murna da wannan? Ni a waƙoƙi na ina waƙoƙin siyasa, in ta kama tun ina a dabara nake fitowa nake faɗan gaskiya. Ga su nan.
Ai misali ko ku samu hujjojin da za ku zargi gwamnan Kano ko?
Hujja ƙwaya ɗaya wadda duk duniya za ka riƙe akan APC da komawa Abba Kabir Yusuf APC ita ce. Idan har federal government APC, jam'iyya uwar jam'iyya ta ƙasa, tana irin wannan mulkin, an zaɓi gwamna a jam'iyyarsa, halattaccen gwamna ya zama gwamna, sannan dan bai shiga jam'iyya ba, wannan ba demokaradiyya ba ce. Kaga tun daga nan sun riga sun kama kansu. Wato idan kana AP, in baka APC, kaga ya zama mulkin kama karya. Dole dole sai ka bi su, ko daidai suke ko ba daidai suke ba. Idan baka bi su ba, za su kunnu maka matsalar tsaro a jihar ka, har sai ka bi su kenan. Abin da yake nuna kenan.
Amma Tijjani Gandu, madugunku Kwankwaso shine yawanci kafin ma yanzu aka fi zargi da cewa baya barin kowa ya komai, in dai kana ƙarƙashin sa sai abin yadda ya dama haka za a sha. Shine aka jima ana mazargin rashin ba da demokradiyya ta cikin gida. A nan ya bai kamata ka fara bawa madugunku shawara ba kafin har ka zo jam'iyyar APC tukunna?
Haka suke cewa in ne ma maganar maslahar jiha da ƙasa ne baki ɗaya. Idan ka tako za mu dawo kan maganar da kai ta Madugu, wannan ai mai sauƙi ce. Point nake so mutane su gane, wanda Sani Musa Danja ya ce sun koma ne jam'iyyar APC saboda su samu haɗin kan federal government. Oke, haka daman siyasa ta zama. Idan na ci zaɓe a PDP ko a wata jam'iyyar, ni ba ɗan APC ba ne, sai a kunno min matsalar rashin tsaro a gidana kenan. Haka ta zama. To idan haka ne, al'umma kuna ji, gashi sun faɗa. Sun koma ne saboda idan da ba su koma ba federal government, to wa'annan mutanen wa'anda idan baka koma cikin su ba za su yi maka kama karya, su kake so ka zo ka ƙara tallatawa, ka ƙara ba goyon baya, ka zo ka ce a ƙasa ma a ƙara zaɓar su. Ai sai ka kawo wani wanda zai canja wannan gwamnatin ma baki ɗaya. Sannan maganar da yake ta cewa haka, ga faɗan sarauta nan da bakin suka ce shikenan yanzu za a ɗauke Aminu za a kawo sarki, ko za a ɗauke wannan misali. Abinda suke tunani Sarki Sunusi shine sarki. Wannan faɗan ma da ake na sarauta, sun ce saboda gwamna bai koma APC ba ne, Gashi nan yanzu ya ɗauki sabon salo, duniya tana gani. Sannan magana da ake wa jagoran mu ƙarya ce, ƙazafi ne, ƙarya ce, yaudara ce. Ni ba zan faɗi wasu maganganun a nan ba, amma in lokaci yayi zan faɗa. Ƙarya ne a zo a ce wai jagora shi yake hana abubuwa. Idan jagora ne yake hana abubuwa, yanzu muga abubuwa sun canja. Ka je ka tuntuɓe su, su faɗa maka gaskiya, me suka samu, me ake musu yanzu, irin na abin da suke cewa jagora ne ke haɗawa. Kawai hali ne, mutum da halinsa ya ƙudura wani abu a ransa, yana so ya amfani da wata dama yake gaya mutane. Amma alhamdulillahi, tunda aka rabun, tunda Allah ya sa an rabun, lokaci ya yi da za a gane eh, jagora ne yake hana a yi kaza da kaza ko shi yake sawa. Yanzu duk abin da aka yi na rashin jin daɗi a gwamnati, kada ku zarge mu, ba mu bane ba.
Amma Tijjani Gandu, baka ga misali waɗanda suke cewa tunda ya bar Kwankwaso ba ga shi nan shi gwamnan Kano ma yana ƙara kumari, hankalinsa yana samun kwanciyar hankali, yana iya yin magana da sauran gwamnoni ba tare da an je an ce Kwankwaso Abba ya je ya ga wani gwamna ba haka da sauransu haka. Baka ganin ya samu wannan 'yancin?
Wallahi bai samu ba. Wallahi bai samu ba. Duk wanda zai gaya ma gaskiya tsakaninsa da Allah, gwamnan Kano ramewa yake. Ba a haicinsa yake ba. Kawai dai irin dai in aka ce shugaba mutum kamar gwamna, Allah yana bashi wani abu wanda dole ya dagiya ya nuna mutane ba komai. Amma wallahi ko a zuciyarsa
Watakila ko saboda watakila Tijjani Gandu, watakila ko saboda ka jima baka haɗu da shi ba, saboda yadda ka ja layi a siyasance. Bari mu koma wurin Sani Danja wanda yake aiki tare da shi gwamnan Kano din kusan kowane lokaci. Sani Danja, ya gwamnan ku yake ciki ne tun bayan da ya koma APC nan misali? Ka ji abin da Tijjani Gandu ke cewa.
To alhamdulillah, kafin dan je yin wancan magana, akwai magana dai akan maganar sarki. Maganar sarki an samu maslaha, amma ya gane cewa akwai magana a kotu. Kuma duk abin da ya je kotu, dole sai kotu ta gama yanke hukuncinta kafin komai da komai ya daidai. Wannan kenan. Sannan kuma na biyu, mu koma kan maganar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Injiniya Abba Kabir Yusuf kowa ya sani mutum ne wanda ba shi da damuwa. Mutum ne masoyin kowa, mutum ne mai jan mutane a jiki. Duk wani abu da ya faɗi, duk wannan kace na ce ɗin da yake, ba za ka iya kawo clip ƙwaya ɗaya da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya faɗi wata magana ta ɓatanci ba zuwa jagora. Babu. Kuma ya hana duk wani magoyin bayansa ya faɗi wata kalma, saboda me? Saboda abin da yake gabansa shine jama'ar Kano. Amma su ba wani abubuwa da ba sa gaya gwamna, ba sa yaɓa gwamna da dai sauransu, wanda kuma kwata-kwata wannan bai dace ba. Abin da nake so Malam Tijjani Gandu ya gane, da ni da kai mun yi kwankwasiyan nan, ko ba haka ba? Kuma duk wani abu na jajircewa mun yi sama da shekara 20 da wani abu, shekara 23 ina bin Kwankwaso. Kuma har gobe ban ce Kwankwaso ba mutumin kirki bane, amma fa duk lokacin da kake bin jagora kar ka rufe ido. Duk inda waje ya je da ya kasance za ka tsaya ka bi gaskiya, dole ka bi ta. Ba mu taɓa samun gwamna irin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba a ɓangaren aiki. A ɓangaren aiki a Kano da ci gaban Kano.
To don haka kenan misali, Sani Danja, me kake ganin za a yi?
Ina zuwa, yana magana yana cewa ya shiga jam'iyyar da ta sa ya samu mulki, NNPP ya sa a ita ya yi abin nan, amma wani NNPP mai kayan marmari. Yanzu kuma an koma NNPP mai littafi.
Ya samu mulki saboda Kwankwaso ne koko saboda NNPP, Sani Danja?
Da ba wani lauya ba, a misali a tambaye shi a ce to kai da a wacce ka ci mulki, ya ce a mai kayan marmari, yanzu kuma a wacce kake, ya ce a mai littafi. Ko a nan ma bai contradicted ɗin kansa da kansa ba. Duk fa inda ake neman maslaha, maslaha ake nema. Duk inda ka hango rigima ko wani abu da ya tunkaro ka, kar ka bari ya ƙaraso kafin ka yi. Kuma yanzu a misali idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya duba wasu abubuwa, ba wai ƙwaya ɗaya ba, biyu ba, uku ba, dole ne idan ka kawo mutum sai ka masa uzuri kuma sai ka ba shi dama. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya faɗa, ya ce ga su Allah ya riga ya ba su mulki, za mu ba su shawara idan sun nema, idan ba su nema ba kuma shi kenan za mu zuba musu ido. Da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya fito ya ce yana so ya koma APC, sai ya sa masa albarka. Haka kake so ka yi, to shi kenan. In yana da wani korafi sai ya ce a'a.
Amma ba tsarin da kuka fito da shi ba kenan, Sani Danja, abinda ake cewa lokacin kun fara cewa shi Kwankwason ya zo ya ja ku, kuma shi ya ce ba zai je ba, kuma kuka gaban kanku.
Ya kawo dalilai a matsayina na mabiyi da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kawo dalilai na wanda zai iya koma kowace jam'iyya, bai ce sai an yi wa Kano Asibiti 100 ba, bai ce sai an yi wa Kano hanyoyi 1000 ba, bai ce sai an gyara Kano, ta yi kawai ko a bashi president ko a bashi vice president. To ni kuma sai na ce ni duk abin da zai na al'ummar jihar Kano nake. Saboda haka duk inda kake shugaba, jama'a al'ummar ka su ne na farko, ko ba haka ba? Sannan ya ce daga baya ce to kuma sannan a zo a faɗi me za a yi wa wani. Ai gaba ɗaya siyasa ba magana bane kawai ta 'yan siyasa. Ina al'ummar da suke zuwa su yi zaɓe?
Yanzu dai Yanzu dai Haji Sani, a taƙaice kun samu biyan buƙata kenan?
Ina masu shiga rana? Ina masu liƙa poster? Ina wanda ake kashewa wajen yin zaɓen?
Yanzu na ce a taƙaice kun samu biyan buƙata kenan misali?
Na'am? Mun samu
Biyan buƙata?
Kace?
Kun samu biyan buƙata
Buƙata ta biya. Ana wa mutane tituna, ana asibiti, ana gina mutane, an kai mutane waje, an kai su karatu. Duk irin abubuwa da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi su, ya ɗora. Saboda kawai ya koma APC, shikenan duk wannan aikin an rushe shi, ba a gan shi ba. Waɗanda aka biya 'yan fensho su dawo da fensho, a daina biyan su, a je a kawo wani wanda ba zai taimaki jama'a ba. Saboda duk wanda zaka ɗauko baka da yaƙini.
To amma misali kamar ko akwai wasu misalai da zaka iya nuna cewa ga wasu alherai da saboda komawar gwamna Abba APC ne Kano ta same su a zahiri ba wai
Cewa zai zo mutane Kano aiki. Sosai kam. Sosai da sosai alherai da yawa. Babban alheri da ya fi kowanne da farko shine Kano hankalinsa a kwance yake. Ba wani magana tashin hankali, ba wani magana rigimar daba, rigimar kaza kaza kaza. Duk wani abu da ya shafi tsaro, alhamdulillahi, ɗaya kenan. Na biyu, an kawo Kano za a yi building ɗin railway na cikin tsakiyar Kano. An zo dan abin nan da ya faru da kwanan nan na ibtila'i da ya faɗa an kasuwa, federal government ta kawo 5 billion an ba su. Banda wannan, an kawo abubuwa na ayyuka wanda da baka isa ka je ka ce ka kawo ba. Kuma menene siyasa ne?
To za mu sake dawa gare ka, Sani Danja.
Ka sama wa mutane dama, damar da za a inganta gari, ba ka sama mutum dama da kai za ka samu wata dama kai kaɗai ba. Wannan shine siyasa.
Tijjani Gandu, Tijjani Gandu.
Ana siyasa ne dan jama'a, ba dan personal interest ba.
Tijjani Gandu, tun ɗazu kake ta gyaɗa kai, amma zan aro kalmomin Sarki Sanusi da ya yi a baya bayan nan, inda yake cewa yana jinjina wa gwamnatin Kano, wato gwamna Abba Kabir Yusuf kenan, yadda ya samar da siyasa mai tsafta, siyasa ta rage cin mutunci da zagi. Kuma ko kafin yanzu misali ana iya cewa zage-zagen da ake gani hatta a comment section yanzu sun ragu, saboda dama ana zargin siyasa ku da zagi haka da rashin haƙuri da adawa. Gashi kuma kayi waƙan nan ta falle ɗaya, ana wato yayin da shi Sarki Sanusi yake cewa ana ƙoƙarin samar da haɗin kai, kuma abin da gwamna Abba Kabir Yusuf yake son ya tabbatar kenan, kai kuma ka fito da waƙa ta falle ɗaya. Wanne tabbaci zaka ba da cewa wannan waƙa ba za ta ƙara hargitsa Kano ba, wannan batu na Kano First da gwamnan Kano yake son a samar wato ya shiga ruɗu?
Alhamdulillah, a matsayina na Tijjani Gandu, kowa ya riga ya san ni mawallafi ne, ba zan yaba kaina ba, amma daidai gwargwado ina yin waƙoƙi masu tsafta. Ban taɓa yin waƙar tada hankali ba. Sai dai in na gama an tada hankalin in zo in waƙar maslaha a sauko ƙasa. Ba na yin waƙa ko ta siyasa. Shi zambo ko habaici wanda bai keta mutuncin ɗan adam da shari'a ba a waƙar siyasa halaka ne. Amma kai ka sani ai ba sai mun kama suna ba.
Amma abin da ake cewa misali kamar masu sanya jahula an jima ana zargin su a siyasance da zunduma zagi da gaza jurewa adawa haka, ko da misali a comment section mutum ya je magana haka, ana zargin mabiyanku haka da irin wannan abin. Shi ne ake cewa yanzu komawar gwamnan Kano ta sa wannan abun ya yi sauƙi, waɗanda suke yin wannan abun ma gwiwarsu ta yi sanyi.
Wallahi ba haka bane. Ai ga baki ɗaya wannan abu ma da kake magana abu ne wanda yake minor. So nake idan Sani ya magana, a maganarsa nake son ɗauko in zo in musanta abin da ya faɗa. Sai in ɗora da tambayar ka. In ka bani dama na faɗa abin da ya faɗa a maganarsa, sai in ɗora a tambayar ka. Ya yi magana cewa gwamna ya hana a ciwo jagora mutunci, kuma shi ma bai taɓa faɗa wata kalma ba. Ranar da aka rantsar da shi a Coronation Hall, su Ganduje suka ɗaga mai hannu, shi ya fara buɗe ƙofar cewa sun daina makauniyar soyayya ce ko biyayya a matsayinsa na gwamna.
To laifi ne mutum ya faɗi wannan a matsayin shi na ɗan ƙasa?
Da wa yake? Duk duniya
Ya saba kundin tsarin mulkin Najeriya ne?
Ai kowa ya san cewa yana da dama, amma ai magana ce ta kawo magana. Wannan a matsayinka na gwamna, number one citizen, bai kamata ba idan so kake kai maslaha, yaban Kwankwaso za ka yi, ba zuwa ka faɗi wannan magana ba. Ai ka buɗe ƙofa ne. Tun da ya faɗi haka, to kaga ni SA ko mabiyi Ko wani kwamishina, ai tunda gwamna ma ya faɗa ka faɗan ne yake so ai komai ma zan iya faɗa. To kaga na karyata wancan magana da yake cewa ba haka bane. Sannan maganar zaman lafiya, ita Kwankwasiya ba fatawa bace, ba ta Kwankwaso bace, ba ta masu sa jar hula bace. Kwankwasiya tana ƙasa, ta al'umma ce wadda wani ba baya sa jar hula wallahi fi kaƙida. Su ne suke abubuwa, suke fitowa tsaba ƙarfin midiya da goyon baya ne. An rasa yadda za a yi da mu, shi isa ake alakanta mu da wannan. Kuma yi maganar daba, sai na yi maganar ta saboda in na wuce an zalunce mu. Ya yi maganar wai faɗan daba ya ƙare da wani abu. Sani, ina tuna maka ka gane, ka ji tsoron Allah. Cikin su mutanen can da muka bari ba, wanda suka sassaran mana mutane, suka kashe mana mutane, suka ƙona mana motoci, cikin su fa kuka koma yanzu kuke waƙa tare, kuke ɗaga hannu, kuke rungumar juna. Su za ku gaya mana mu ne muke daba ko su ne suke daba? Maganar daba da kake cewa, mu dai muna roƙon Ubangiji Allah ya kawo mana sauyi a jihar Kano, mu canza wannan gwamnatin. Maganar zaman lafiya da ake, Allah ya ɗoran mana da shi kamar yadda muke fata, ba ma fatan tashin hankali ba ma
To amma za a samu zaman lafiya kai kuma kana waƙar falle ɗaya, kana misali rikita ƙoƙarin samar da haɗin kai misali a tsakaninku?
Kana so in maimaita maka abin da na ce a falle ɗaya ne, sai ka gaya min menene na tada hankalin.
To amma to shikenan, mu je.
Maimaita maka.
Maimaita.
To falle, na ce falle ɗaya ba zai in faɗa ne ko kada in faɗi ne?
Ka faɗi.
To na ce idan na faɗa ko mun amshi, ni zan ɗau ragamar faɗa abin da nake so in faɗa. Na ce falle ɗaya ba zai sutura ba, ba kuma zai isa 'ya'yan dangi ba, ko ba haka ba? Iri irin wannan kalaman su na kawo, me na zagi, me na tada hankali? Ai shawara kana ji man zane, ina da magana ɗaya, shawara na basu.
Amma misali
Na ce da sun iya siyasa, na basu wannan shawara a shafi na. Da sun kware da siyasa, da aka fito da kalmar falle ɗaya, tunda ba zagi ba ce, kawai sai su ce ala amfana. Idan suka ce ala amfana, Bahaushe yana cewa duk faɗan da ya fi ƙarfinka kamar da shi wasa.
To ai bai fi ƙarfin nasu ba tunda sun ce za su iya lashe zaɓen nan cikin sauƙi.
Idan faɗa ya fi ƙarfin wasa.
Yanzu ne Tijjani Gandu, wani zai ce saboda yadda ɓangaren gwamna Abba Kabir Yusuf yake mutunta jagoran ku na Kwankwasiya, yanzu kaga Sani Danja, har yanzu hular da ke kansa irin hular ce da ke kanka, jar hula ce, kuma wanda ke nuna cewa gwamna Abba Kabir Yusuf yana ganin mutuncin mai gidan naku.
To me yasa suke damuwa?
Me zai sa ba za ku yadda yake karam, wato shi gwamnan da magoya bayansa suke karamta ku, wato karrama jagoran naku, an raba a siyasance amma dai ba a san a yi rabuwa dutse a hannun riga, me yasa ba za ku tafi a haka ba, kowa ya ra'ayinsa kawai cikin wato mutunci?
Wannan ai ba wannan ne faru a Kano ba, Ganduje ma haka yi. Shi ma sai da ya ɗan jira sannan ya cire. Sannan kuma jar hula ai alama ce. Ba wai dan ka gani da jar hula ba ce za ka ce ni mabiyin Kwankwaso ne. Mutanen da ba sa jar hula sun fi masu sa jar hula yawa a wannan tsarin, masu ƙaunar wannan tsarin. Maganar jar hula ka cire ta, ko ni ina yawo ba jar hula, ina shiga guri ko in tafi wani garin ba jar hula. Jar hula ba wani ka'ida ba ce ko da lamba ce ta in mun tattaru a gan mu ga mu ne masu jar hula. Ba magana ce ta wai an bar jar hula ba kuma an fake ana cin dunduniya ko ana cewa ana turo yara ana raba musu data suna cin mutunci. Ba wannan magana ba ce. Idan da ni ne gwamna,
Zan je yanzu kai tsaye ga Tijjani Gandu, ga abin da ka ce bayan da kai murabus, ka ce wannan mukami da shi gwamna Abba Kabiru Yusuf ya baka, an baka ne saboda wahalalu da kai masa, ba wai haka kawai ya ɗauko ka a layi ya baka ba, duk da ka masa godiya.
Gaskiya.
Kamar waƙoƙi nawa kai masa, kuma waɗanne irin tasiri kake tunanin waɗannan waƙoƙin sun yi?
Idan ka ɗau waƙoƙi wanda ya faɗa da bakinsa na addu'o'i irin su hasbunallahu, suna ji suna gani. Lokacin fa da aka yi suna ji suna gani.
Mu je ga waƙoƙin tukuna, ci gaba da lissafo mana su tukuna kafin kai sharhi.
Irin su hasbunallahu, irin su suna ji suna gani, irin su Abba Gida Gida. Akwai waƙoƙi dai da yawa, amma wanda suka fi tasirin na faɗo, musamman Abba Gida Gida. Kaga Abba Gida Gida lokacin fa bai wuce wata 3 ko wata 2 bane fa aka zo aka fito da ita, ta canja komai fa. Ita wannan waƙa kuma kowa duk duniya, har wanda suke zagi na yanzu sun faɗa, sun kuma ƙara faɗa cewa waƙar ka ce ta bamu gudunmawa kashi kaza, wani ya ce 50, wani ya ce 80, wani ya ce 70, duka babu wanda bai faɗi cewa waƙar ka ce ta bamu gudunmawa ba. Amma yanzu zai ke na basu nuna suke raina ma abin ma da muka yi a baya, raina suke.
To shi yasa muka saki Falle Ɗayan ai. Na gaya maka waƙoƙin ai suna nan da yawa.
To wani irin tasiri kake tunanin ita Falle Ɗayan za ta yi kenan, tunda ka ce ka yi waƙar Abba Gida Gida ta yi tasiri an ci zaɓe, to ita Falle Ɗayan wanda tasiri kake tunanin za ta yi?
Na faɗa, na rubuta, na kuma ƙara faɗa, Allah shine mai mulki, shi yake ba mulki ga wanda ya so. Amma babu mamaki, kada ku yi mamaki, kamar yadda waƙar Abba Gida Gida a 2019 ta yi super hit ta kawo gwamna, babu mamaki Falle Ɗaya ta sauke gwamna. Shine kawai magana da zan yi.
To Sani Danja, me yasa ko a ɓangaren gwamna ne tunda Tijjani Gandu ya fito da sabon waƙar nan ta Falle Ɗaya kuke ta wato kuka kasa zaune kuka kasa tsaye kamar yadda wasu ke cewa, me yasa ta zama muku barazana?
Suna dai ta damun kansu ne. Ai wanda hankali yake kwance ka kalle shi ka sani, wanda kuma hankalin sa ke tashi. Kafin zo da ɓangaren gwamna akwai magana da
Amma ko za ka amsa Falle Ɗaya ɗin nan tukuna kafin wancan, Sani Danja?
Yake cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya buɗe, wai shi ya buɗe a fara zagin gwamna, saboda ya ce sun daina makauniyar soyayya. Addininmu ya nuna mana kada ka so komai fiye da Allah da manzansa. Ko menene ka so shi sesa sesa. Allah da manzansa su ne kawai za ka so shi a idanka a rufe. Makauniyar soyayya shi ya sa suka hana, shi ya hana su ganin ayyukan da Abba yi, suke ganin gara a canja shi a kawo wanda koma ba su sani ba. In ba makauniyar soyayya ba, babu wanda zai fito ko makiyin Abba ya fito ya ce Abba ya yi aiki. Abba ya yi abubuwan da tun da aka kafa Kano ba wani gwamna da ya yi.
Amma anya Sani Danja, kai kanka baka rera wannan waƙa cewa kai makafi ba ne ba, kai ma misali lokacin kana wurin Kwankwaso ba kai ma baka ce kai ma makaho ne baka ganin kowa ban da Dan Musa.
Ai duk wannan ba laifi ba ne ga wanda kake gani. Ai har gobe ba ce Kwankwaso ba mutumin kirki ba ne. Ko ba zan taɓa cewa Kwankwaso ba mutumin kirki ba ne. Amma abin da nake faɗa a wannan magana sauke Abba, to anan kuma ba zan bi shi ba. Saboda na fi son jama'ar Kano sama da miliyan 20 akan in bi wanda zai ce a sauke Abba, wanda na san aikin da yake wa Kano ba mu san wanda za a kawo mana ba.
Amma wasu za su ce ka fi son ka riƙe mukamin ka maimakon ka.
Ina da kanne duk suna cikin Kanan nan.
Wasu za su ce mukamin ka fi so ba mutanen Kano ba, Sani Danja.
Na'am.
Wasu za su ce mukamin ka fi so ba wai mutanen Kano ba, mukamin ka kana kare gwamna kuma ka ci gaba da kare gwamna, saboda kana cewa baka yin baka wannan za a yi maka abin da aka yi wa Sagagi na ma'aikatar kasuwanci da ba da jimawa wannan ba misali.
Ai kowa ya san tarihi na. Kowa ya san tarihi na. In dai har zan yi bin APC a farko, an riga an mun mukami ba za a mun ba. Kuma in mun gama ma zan tura muku certificate din mukamin da aka bani. Zan tura don kowa ya gani. Na ƙi in bi Kwankwaso, to ka san ni ba kuɗi ba ne a gabana. Na farko kenan. Sannan kuma na biyu, tun kafin in fara tunanin ma zan shiga gwamnati, ina da foundation na youth, ina da wannan foundation for good leadership. Ni rayuwa ta gaba ɗaya so nake kawai a yi shugabanci mai kyau. Sai da na kusan shekara 10 a cikin bin Kwankwasiya, ni ban taɓa cewa a bani mukami ba, ni ban taɓa cewa a bani kwangila ba, ni ban taɓa cewa abin da su 'yan Kwankwasiya ne a misali a zo a tambaye lokacin da na taɓa tambaye wata kwangila, ni ban taɓa yi ba. Ina yi da kuɗi na da jikina da lokacina. Amma a duk lokacin da aka zo wani kadami na jama'a, to ajiye personal interest ina nake, sai in ɗauki na mutane. Sannan kuma Tijjani Gandu, kana magana ka ba da gudunmuwa, ka yi business. Ka ɗauko min waƙar ka ƙwaya uku wanda ba wani ba ne ya ɗauki nauyinta. Ƙwaya uku kawai. Kowace waƙa za ka yi biyan ka ake yi. So business kake yi. Waɗanda suke waƙa suke wahala, Kwankwasiya bata ba su komai ba, ba sa samun komai, suna nan a zaune kuma suna yi har gobe. Amma kai Allah ya riga ya ɗaukaka ka ne, duk abin da kai biyan ka ake yi. Ko Abba Gida Gida da kake faɗa, ai in Jafar ta ita ce ta biya ka kai mata. Saboda haka ina magana taimaka gwamna da kai?
Amma ita ma in Jafar, ita ma in Jafar ai ta baku ko?
Wannan ba wani ba ne ya ɗauki nauyin su, kai ne kai video ba tare da wani ya ɗauki nauyin ba. Kwaya nawa ne suke ciki?
To amma yanzu Sani Danja, yanzu misali Sani Danja, kamar wane ne ya ɗauki Falle Ɗaya ɗin yanzu misali?
kuma lokacin da aka yi
Wa kake ganin ya ɗauki Falle Ɗaya misali, tunda ka ce ɗaukan nauyin sa ake?
Saboda a lokacin na ga duk wani A-list artist sun ƙi su bi Kwankwaso. Ni kuma shi yasa na bi shi, kuma da na bi shi har Cross River na je da mota na tafi, ga haɗarin hanya ga komai.
Haji Sani, ga tambaya da watakila za mu yi don mu fahimci juna sosai.
Lokacin da na fara kafa ta karye, hannu na karye, haka nake bin Kwankwaso. Shi yake kama ni da crutches lokacin da ni accident, haka nake bi, da haka aka yi 44 local government da ni. Ba wanda zai gaya min soyayyar Kwankwaso, amma akan soyayyar jama'a dole ne in ajiye, in ɗauki abin da ya zama to masala ne na wannan na jama'a. Saboda me? Za mu mutu, za mu koma ga Allah. Allah zai tambaye ka me yasa kai kaza, kuma za ka ansa. Me yasa zan ɗauki abin da ya shafi haɗa shi da jama'a?
Amma Haji Sani, tambayar da nake Tambayar da nake da ita, Haji Sani, ita ce ka yi zargin cewa duk waƙoƙin Tijjani Gandu biyan sa ake yi, ɗan kasuwa ne shi.
Ina ji.
To yanzu kamar ta falle ɗaya, wa kuke zargi ya ɗauki nauyinsa?
A kana nan zaka ji. Wataƙila ma tana cikin waƙar. Wataƙila ma za a ce wane ne, wane ne, wane ne ya ce ai.
To ɗazu na yi tambaya da kace zaka ba da amsa ta, me yasa ita wannan waƙa ta me yasa wannan waƙa take zama muku barazana ku gwamnatin Abba?
In ka tsaya ka saurari waƙar, zaka ji A ba ta taɓa zaman barazana ba wallahi. Wallahi, wallahi, ka ji rantsuwa ta ɗan musulmi. Akwai abin da Allah zai sa maka a zuciyarka. Wallahi daidai da sakan ɗaya, sakan ɗaya ban taɓa jin wai ga Abba bai maimaita kujerarsa ba. Allah kaɗai ya sani, ba wai na ce wai dole zai maimaita ba. Saboda mu komai muna ɗaukarsa kamar yadda gwamna ya nuna mana. Ya ce kawai mu ɗauki shi yanzu abin da ya dame shi, duk alƙawarkan da ya ɗauka na Kano ya sauke. Shi ba ta wani 2027, ya ce 2027 ta Allah ce. In kuma mutum ya ce a'a shi falle ɗaya shi ne kaza kaza, wallahi falle ɗaya ba ta taɓa abin da abin da yake gabana, yaya za a yi ɗan lokacin da Allah ya bani na mukamin da aka ɗan bani in samar wa da matasan nan abin da ya kamata in samar musu.
To amma hatta jagoran Kwankwasiya
Kullum ofis ɗin nan ina shiga ina ganin gobe zan bari, in ma ba a cire ni ba akwai mutuwa.
To misali jagoran Kwankwasiya
So saboda haka ni ban ɗauki wai rayuwa da zafi ba, kowa ya sani shekara ta kusan 30 a industry ba ni da scandal da na fito ina faɗa da ko ina wani yana zagi na ko ina zagi sa, ni ban taɓa yi ba.
To Haji Sani, ga wata tambaya ita ma ita ma a gurguje.
In ma ka zage ni ba na rama.
Jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi kansa ya ɗana wannan kalma ta falle ɗaya, ya ce tana ruɗa ku. Kamar wanne irin martani zaka bayar ga irin ruɗawa da take mu ku gwamnatin Abba misali, tunda babba kamar Kwankwaso ya ce wannan falle ɗayan nan bai san haka take da daɗi ba, tana ruɗar da ku?
To da faɗar Allah ce da shi ne sai ta rudar da mu. Ai ba faɗar Allah ba ce. Ko ba haka ba? Idan wani ya fito ya yi magana ya ce kaza shikenan sai mu ɗauka wani abu. Allah na tuba, Kwankwaso ai ya kawo mutanen da su ya kawo su abin ai sun faɗi. Ai in ka yadda cewa Allah ne yake yi, ba wani mahaluki da zai gaya mana da har ma zaka wani firgita. Kuma idan ma an zo an yi falle ɗaya menene? Ai babu wani abu. Rayuwa ce. Idan aka kawo wani wanda ya zo ya fi Abba aiki, to shine za a faɗa. Amma wallahi na gama daidai da sakan ɗaya, ban taɓa jin cewa Abba ba zai maimaita kujerarsa Wallahi.
To za mu sake dawowa kai mana za mu sake dawowa ka amsa mana tambaya ta ƙarshe, Sani Musa Danja. Za mu sake dawowa sai ka rufe mana shirin. Bari mu je ga Tijjani Gandu. Duk dai mun ji abubuwan, mun fahimci matsayarka da kuma wato irin da'awar da kake ta falle ɗaya. Wa kake tunanin misali zai iya gogawa da gwamna Abba Kabir Yusuf, la'akari da ayyuka na nagarta da Sani Danja ya ce shi gwamna Abba ya yi wa mutanen Kano? Wa kake tunanin a ɓangaren ku na Kwankwaso zai iya tsayawa har ya iya aiwatar da wannan falle ɗaya ɗin nan?
To da Allah a cikin minti ɗaya da wannan tambayar taka
Amma da zai yi kyau ka matsar da tattaunawar gaba yadda za mu matsa gaba saboda lokaci.
Minti ɗaya ai zan ba da amsar da tattaunawar da abin da ya faɗa. Sani Danja, kai kake magana gudunmawa lokacin zaɓe. Har aka kafa gwamnatin Abba gida gida, gudunmawa nake bayarwa. Na ba da mota, na kai mutum umara, duk saboda mai girma gwamna. Wannan gudunmuwar naira ɗaya babu wanda ya ban a gwamnatance, babu gwamna bai bani ita ba.
Kuɗaɗen da muke gani kwanaki kake rarrabawa 'yan uwanka 'yan fim misali da mawaka?
Kwarai da gaske.
Ba kuɗin gwamna ba ne ba misali, kar fa a zo fa a ɗauko takardu fa a fito da takardu a ce ga kuɗin da gwamna ya ba Tijjani Gandu ya ja kaya, kila ma ka yi editing an baka ka bada 5,000 ka bada 2,000. Tijjani Gandu, ko network ɗin naka ya tsaya?
Ba. Ita basira. Idan ba maroƙi wanda yake zuwa yake roƙo yake cewa na zo roƙo, shi kake biya ko ka ba sadaka. Amma basira ba a biyan ta. Babu yanda za ana yin abu naira miliyan 10 ko miliyan 5, ka zo nema ka gwan 50,000 ka ce biya kai. A abin da yake faɗa, a waƙoƙin da yake faɗa, saboda menene? Akwai waƙar da na yi, na rantse da girman Allah babu sunan kowa, sai na yi waƙar ma nake ganin wani ko ita ayin Jafarin da kake magana.
Take cewa ayin Jafar ce. Ka tambayi Rabi D Malam, sakataren mawallafan Kwankwasiya na da, wanda yanzu yana cikin ku. Ka ce yaya aka yi, yaushe aka gina waƙa Abba Gida Gida? A gabansa a Lugat aka yi magana, ta ce tana son waƙa. Da muka fito na ce, "Di Malam, wannan matar tana gwagwarmaya a rediyo, zan mata abin da in Allah yadda sai na kyautata mata." Ka tambaye shi an yi haka. Ba a biyan basira. Sannan me aka bayar? Sannan nawa aka kashe wa Abban? Me ba mu?
To, Tijjani Gandu, tambayar da ne maka a gurguje, wane ne zai iya tabbatar muku da wannan falle ɗaya ɗin na ɓangaren Kwankwasiya?
Sannan yana magana akwai
Tijjani Gandu, mu je ga tambayar da ne maka saboda lokaci, in ba haka ba za mu koma ga Sani Danjin ba tare da ka amsa ba.
A yanzu ni tunda ba jagora bane, ni ba jam'iyya bane, mabiyi ne, wallahi ban sani ba. Wallahi ba zan ce maka ga wani wanda aka tsayar ko za a tsayar ba. Amma duk abin da jagora ya faɗa, kamar yadda muka yi Abba, lokacin fa da jagora ya fitar da Abba, da yawa fa manya-manya wanda suka girme mu a siyasance, su a lissafin su Abba ba zai ci ba. Kada ka manta da wannan. Mu ƙananan wanda ake ganin ba mu iya siyasa ba, muka tsaya muka ce mun yadda da jagora da hangen nesansa da raida Allah, Allah zai Abba zai zama.
Ka yi maganar Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano, bayan da kai wannan waƙa ta falle ɗaya, ka gama yi masa duk abin da kai, ka kuma ajiye masa mukaminsa. Idan da za ku haɗu da ido, ido da ido, wani ƙarin bayani za ka yi masa kan wannan falle ɗaya ɗin nan?
A'a, yanda ya tambaye ni haka zan gaya masa. An ka haɗu da mutum ido da ido, yanzu dan na haɗu da shi, in bai mun wata magana ba, gaishe shi zan kawai in wuce a matsayin gwamnan jihata, kuma wanda na taɓa tallatawa, wanda ne wa hidima. Amma in ya danganta maganar da yayi, idan ya tambaye ni akan kalmar falle ɗaya, zan mai ƙarin bayani mana. Kuma ka sani fa Zahraddini, a haka ba ina ɗaga ƙafa fa. Akwai mutum biyu wanda ba zan faɗi sunansu ba a kunshin gwamnatin Abba Kabir Yusuf. Ɗaya ciyaman ne na local government, ɗaya kwamishina ne, ba zan faɗi sunansu ba. Billahi lazi wa'annan mutanen ina jin kunyar su, kuma su kaɗai suka tuntuɓe ni, kuma suke tattaunawa da ni, suke cewa an tsagaita kada ne har mukamin ma da na jinkirta, cewa suka dan Allah kan na aji. To yanzu abin da yasa na ajiye, gani ne lokaci na ƙurewa. Amma sun ba da gudunmawa, sun ba da gudunmawa saɓanin sauran da suke cewa ai ku ƙyale shi, ai makiyin gwamna ne, ai waye ya fi Kwankwaso. To wannan mutane biyun har duniya ta naɗe ina kallon mutuncinsu.
To, Tijjani Gandu, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Za mu kammala da Sani Musa Danja. Akwai matasan Kano da dama masu cewa falle ɗaya ce. Kuma watakila suna kallon mu a yanzu haka ma a comment section. Kamar menene sakonka na ƙarshe gare su?
To, na farko dai, kafin je ga sako, bari in ɗan sauke abin da Tijjani Gandu ya faɗa. Ina so ya gaya min shi waƙar Abba Gida Gida ita ta sa ya zama ko kuma jagora ne ya sa ya zama
Ai bai kamata kai masa tambaya ba, saboda ba za mu sake komawa gare shi ba, Sani Musa Danja.
To, shikenan.
Yanzu ka je ga amsar misali.
To, na farko, kowa ya sani, ya sa a zuciyarsa, Allah shi ke bada mulki. Idan ka sa wannan magana ta ƙare. Sannan kuma na biyu, Abba ya fitar da mu kunya. Abba ya yi abin da ba wani gwamnan Kano da ya yi. Ya biya fansho. Akwai wanda suka yi mulki ba su biya fansho ba. Ya biya gratuity. Duk wani abu da ka sani na taimakawa jama'a. Gwamna da kansa yake zuwa asibiti yana duba mara lafiya. Gwamna da kansa koman dare koman kaza yake abin. Gwamna ya samu yabo a APC lokacin bai koma APC ba, a fadar shugaban ƙasa aka ba shi best governor bayan wahalhalu, bayan kai shi kotu, bayan rikicin sarauta, bayan rikicin kaza iri-iri kala-kala, duk a haka ya samu wannan achievement din. Sannan kuma sai kawai sai mu rufe idonmu.
To, a taƙaice, Sani Danja, kamar me ke baku me ke baku ƙwarin gwiwa cewa wannan mulki zai dawo haye ta zarce yayi falle biyu?
Sai mu rufe idonmu, sai mu ce a je a kawo wani. Yanzu ka tambaye shi, waye zai mai gurbin Abba? Yana Ba shi da yana da wani magadi, da yana da wani mai nagarta da kaji ya ce wane ne. Shi ma din ya duba ba wani wanda zai iya kawo ya ce in ka kawo ne zai fi Abba aiki, saboda baka sani ba. Tijjani Gandu ina masa kyakkyawan zato, kuma duka 'yan Kwankwasiya har hatta jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ina masa kyakkyawan fata, kuma muna tare a duk wani abu na taimaka jama'a, amma banda cewa a cire Abba saboda ya koma APC.
Sani Musa Danja, hadimin gwamnan jihar Kano, muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Tijjani Gandu, kai ma muna godiya sosai da ka kasance tare da mu. Muna godiya sosai ga jama'an da suka kalli wannan tattaunawa. Ku ci gaba da kasancewa tare da DW Hausa a tashar mu ta YouTube da sauran shafuka na sada zumunta. Huta lafiya daga nan.